Wannan sirri ne ingantacce na kawo muku, ku ɗauka ku gwada, za ku sha mamaki da yardan Allah.
Ga abin da za ku samu daga gare ni saboda girman manzon Allah. Duk wanda ya ga bidiyon nan kada ya yi wasa da shi, ya ɗauka ya aje a wayarsa, kuma ya yi ƙoƙari ya aikata ya ga ikon Allah. Sannan kai ƙoƙari kai sharing dan al'umma ta ƙaru saboda sayyidina Rasulullahi. Wannan sirri mujarraban ne, duka ɗauka da izinin Allah. Ba je ka dawo, zan baku saboda girman annabi. A warafa ana laka zikira, iya nan ake rubutawa kafa 9 a jikin allo a wanke, a riƙa ba ɗan kasuwa yana sha, ko kuma a riƙa tofawa a cikin ruwa ana sha.
Wa alaikum salam. Lafiya alhamdulillah.
Duk wanda ya razamci wannan, kana yi kowane lokaci ka karanta a cikin ruwa ka tofa warafa ana laka zikira, warafa ana laka zikira, kafa 9 ka tofa. Alfarman Muhammadin Rasulullahi, Allah zai ɗauka kowane lamari kake.
Gaskiya bai tsaya ba.
Allah zai ɗaukaka ka a cikin abin da kake ko menene. Allah zai ɗaga darajarka a cikin wannan abin. Ko da makaranta kake a cikin ajin kana yin wannan, Allah zai ɗaga darajarka alfarman manzon Allah.
Wane suna?
Allah zai share maka hawayenka. Allah zai biya maka dukkan buƙatar da kake da ita a cikin wannan abin da kake neman wannan biyan buƙatar. Wannan sirri kun kunne alfarman manzon Allah, duk wanda ya gwada sai Allah ya yaye masa baƙin ciki da damuwa akan abin da ya gwada wannan sirrin akai. In Allah ya yarda. Ina muku fatan alkhairi masoya sayyidina Rasulullahi. Ubangiji Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah isa mu riƙa ganin manzon Allah a cikin wannan wata.
Wa alaikum salam. Lafiya alhamdulillah.
Kar ka zo kana damuna da tambaye-tambaye saboda mutane suna da yawa. Ka iya tunani duniya ce gaba ɗaya nake ba sirrika tana bina. Kuma dole ne kowa ya ga yanayin da nake taimakon al'umma ya biyo ne ya ce yana da buƙatar magana da ni idan yana da wani uzuri.
Gaskiya bai tsaya ba.
Amma yawan mutum da ya zo cikin wasu ya daman da kira ba daɗi gaskiya. Amma ka yi magana ka aje min zan saurara albarkan manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi.
Wane suna?
Sannan akwai lamba ta akan profile ɗina. Kada wani ya zo ya ce maka shine ne ya yaudare ka. Dan ni ba a yi min tambaye tambaye gaskiya. In dai tambaya za ka yi to bana da buƙatar ka tambaye ni, kar ma ka ɗauki namba na. Amma idan na tura maka da wani magani ne ko wani abu za ka yi ɗaukar namba na. Sannan zan zo zan baku sirri na biyu, na uku, na huɗu alfarman Muhammadin Rasulullahi. Ine ma kowa fatan alkhairi. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Duk wanda ya gwada sai ya samu biyan buƙata. Wanda kuma suke son kayan mata ga matar da jikinta ya lalace ko kuma jikinta ya bushe ko kuma tana son dai jikinta ya ƙara inganci a gurin mijinta ko a gurin neman samari ko kuma neman aure ko a neman yarda Allah a cikin neman aure, to akwai Sayyadi Malam Mai Carbi za ta yi satin ɗin shi a cikin akawun ɗinsa.
Wa alaikum salam. Lafiya alhamdulillah. Gaskiya bai tsaya ba.
Alfarman manzon Allah za su samu Malam Mai Carbi, za su samu wannan biyan buƙata. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah bar mu da manzon Allah. Sannan ina da page a cikin Facebook, akwai page ina a cikin YouTube.
Wane suna?
Duk inda kai sacin Halifan Fada Jibiya za ka same ni. In dai baka ga wannan lambar tawa ta kan profile ɗina ba akan wannan account ɗin, ko ina ne ba account ɗina ba ne ba. Sannan ana samu na a gida ran Lahadi da ranar Litinin. Da haka ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ya daɗa mana san manzon Allah masoya annabi.